Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 22 ga watan Muharram, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Abin da aka ga ya faru jiya a wani yanki na ƙasar Mali, a wani gari da ake ce maci Zawatan, sakamakon wani taho a gama da aka yi tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen da ke ikirarin neman 'yancin yankin Azawad da kuma haɗakar tawagar sojojin ƙasar Mali da kuma sojojin haya na Wagner, inda a jiya ta tabbata an kama mayya-mayya gasum-gasum na su sojojin haya na Wagner, kuma gungurin shugaban nan nasu shi ma jiya ta bayyana ga hili ya shiga hannun waɗannan 'yan tawaye na arewacin ƙasar Mali. To maganganun da aka ji suna hitowa daga bakin ɗaya daga cikin kursunan yana zargin cewa sojojin haya na Wagner su ne ke aikata abin da suka ga dama, ba sojojin ƙasar Mali ba, ta hanyar kwatanta cewa a'a, su larwai ne suka tahi abin da ake kira da suna patrouille tare da tawagar motoci kusan 21, wanda gaba ɗaya baki ɗayansu sun shiga hannu. Dangane da waɗannan maganganu da ɗaya daga cikin fursunonin da 'yan tawayen arewacin ƙasar Mali suka kama kuma suka yi mai tambayoyi, a iya cewa tarihi ya ba General Salau Barmu da Mamman Sani Kiyau gaskiya lokacin da suka hau dokin naƙin cewa su fa suna da shakku, ba su ma amince ba Jamhuriyar Nijar ta aikata makamancin kuskuren da Burkina Faso da Mali suka aikata ta hanyar kawo sojojin haya na Wagner, waɗanda suha sojojin haya ne ba sojoji ba ne. Kenan su ba su san ƙa'idodi irin na aikin soji ba, soji ba ne, mercenaire ne, galibinsu ma 'yan kaso ne waɗanda suka aikata mayya-mayyan laifuka, su ne ake kawa cikin ƙasashe irin namu, suna zauwa suna aikata abin da suka ga dama. Jiya dai kun ji ta daga bakin sojin ƙasar Mali da ya yi zancen wani tsoko da aka kashe kashi irin na babu gaira babu dalili, ya ce sojojin haya ne na Wagner. Kenan gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Cewar da General Salau Barmu da Mamman Sani Kiyau suka ce Matumba da Modi da Cani da sauran kwamba gani, a'a, ga a aikata kuskuren kawo sojojin haya na Wagner cikin ƙasar mu ta Nijar. To kun gani abin da ya faru ƙasar Mali, suna kashe mutane talakawa bayan Allah, kai hadda ma cin naman mutane sojojin haya na Wagner suka koya ma sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso. An ga motocin sulke da kuma wasu sauran motoci na jami'an tsaro FDS cikin ƙasar Mali sun shiga hannun waɗannan 'yan tawayen arewacin ƙasar Mali. Suna masu ikirarin cewa sun ci galaba akan sojojin haya na Wagner da kuma su kan kansu sojojin ƙasar Mali. To daga cikin abin da ke ɗaukar hankalin al'umma shine aka yi sojojin haya na Wagner aka lakkaɗa musu wani ɗan karen kashi, aka kashe da dama daga cikinsu, wasu kuma aka riƙe su a matsayin fursuna. Da da farko mutane suna ɗaukar Wagner tamkar wasu aljannu, duk inda addakwai su to ba su ciwa ga yaƙi. To sai ga jiya aka gano cewa ashe su kan kansu Wagner kin ƙaurin sunan da suka yi da tsoro da rudani da suke sa cikin zukatan al'umma ƙarhi ne ga na gida. Ma'ana su ba su san mutunci da darajar ɗan adam ba. Mafi yawancin abin da suka shahara a kan shi shine kashe kwararen kula bayan Allah waɗanda babu makamai a cikinsu. To yanzu jiya da faɗa ya gama su da kana da makami ina da makami, to Wagner ba su sha da daɗi ba. Hakan ya sa masu nazarin al'amura sun fara tunanin cewa mi an makomar ƙasar Mali. Ita kan kanta gwamnatin sojin ƙasar Mali ta Assimi Goïta hanya cikin ta bai ɗuri ruwa ba, kasancewar shi kankan shi Assimi Goïta babu abin da yake bugun gaba da shi sai sojojin haya na Wagner. Sa'annan kuma mi an makomar gwamnatocin sojojin ƙasashe makwabta Waɗanda suke da alaƙa da dangantaka ta kud da kud da hukumomin sojojin ƙasar Mali, wanda duka hukumomin sojojin ƙasashen uku sun yi wani abin da manazarta al'amura suka danganta shi da zagi gami da rainin wayo zuwa ga jami'an tsaro FDS kin ƙasashensu, shine kawo sojojin haya na Wagner da kowane daga cikinsu ya yi a cikin ƙasashensu. Ta ciki na ciki bai yi ma jami'an tsaro FDS kin ƙasashen uku gaba ɗaya baki ɗayansu ba daɗi ba dangane da wannan lakkaɗa musu kashin da 'yan tawayen arewacin ƙasar Mali suka yi. Menene makomar kasancewar sojojin haya na Wagner cikin ƙasashen uku waɗanda suke fama da matsalolin ta'addanci, sa'annan kuma kowace daga cikinsu tana da gungun ƙungiyoyin tawaye waɗanda su sun bambamta da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda ba su da abin da da Faranshi ake ce ma revendication? Su ƙungiyoyin tawaye an saba ganin ƙasashe da dama suna amincewa da su, saboda su suna da buƙatu waɗanda su ne suka sa su suka koma 'yan aware. Ma'ana, ana iya tattaunawa da su a biya musu wasu daga cikin buƙatu, gwamnatoci su guso, su ma su guso, a zamna akan teburi guda a sasanta batun. Saɓanin su 'yan ta'adda da ba su ji ba su gani, illa iyaka duk abin da ya girma musu ko su kashe ko a kashe su. A ɗaya ɓangare kuma, bayanan baya-bayan nan sun nuna cewa bayan yawaitar hare-hare cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya haddasa asarar rayuwar ɗaruruwan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, kasancewar mayya-mayyan jami'an tsaron da ya kamata su shiga gaba su tsara yaƙi, su fasalta shi, su tankari ta'addanci da masu yi ne, sai aka fara jin bayanan cewa sun fara neman agajin gaugawa ga ƙasashen Burkina Faso da Mali, waɗanda su kan kansu matsalolinsu na cikin gida sun sha musu kai. Kuma sai aka ce a'a, ai akwai wata tawaga ta haɗin gwiwa da za ta gudanar da abin da ake kira da suna ratissage sakamakon karan aikin da ya kwaru wajen Tankadami. Sojoji waɗanga 16 sun nemi agajin gaugawa ga barikokin sojojin Maraɗi, Zinder, Tawa da kuma Agalal, waɗanda za su tahiya ta ƙasa, sannan kuma sojojin Burkina Faso da Mali su ba su agaji ta sama domin su je ko su fatattaki 'yan ta'addan da suka aikata karan aiki ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sakamakon kwaɗan da aka yi can Tankadami, ko kuma a'a, su je su gane gaskiyar abin da duk ya kwaru hanyar nemo gawayen jami'an tsaron FDS kin da muka rasa sakamakon wannan karan aiki da 'yan ta'adda suka yi musu. To yanzu abin tambaya ga su jami'an tsaro FDS kin na Jamhuriyar Nijar waɗanda za a tura su je su yi ratissage. Shin a shirye suke su je wajen ratissage, kasancewar duk ratissage kin da aka yi baya-bayan nan cikin ƙasar mu ta Nijar, shi ma sai ya je ya kwaɗa cikin wata ƙofar rago da 'yan ta'adda suke ana ma sojojinmu, ko kuma a'a, irin abin gane da ya faru ga wata tawagar sojojin ƙasarmu da suka tai su yi ratissage sakamakon kwaɗan da aka yi wajen Ikarfan, sai da tahiya ta kai su wajen Chinagodrar, shugaban tahiya, chef de mission, ya ce shi hankali da tunanin shi baya ba shi damar ya je ya kai ɗiyan mutane makasa. Shin shugaban wannan tawaga da ake cewa watakila gobe za ta tashi ta je ta yi ratissage, ya je ya kai ɗiyan mutane a kashi, ko kuma a'a, shi ma hankali da tunanin shi ba za su ba shi damar ya je ya kai ɗiyan mutane a kashi? Tambaya ta biyu, ganin irin halin da ƙasar Mali ta tsinci kanta a ciki tun a jiya sakamakon lakkaɗe ɗan kashin da jami'an tsaro FDS kinta suka sha ga hannun 'yan tawayen arewacin ƙasarta da kuma sojojin hayar da take bugun gaba da su take yi musu tamahawar buka, ya ba ta damar ta turo jiragenta a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, kasancewar ko a jiya su 'yan tawayen arewacin ƙasar Mali sun ba da labarin cewa ba su rasa kado jiragen yaƙi biyu na ƙasar Mali? Burkina Faso a shirye take ta zo ta magance matsalar ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, kasancewar ita ma tana fama da matsaloli irin nata? Lokaci dai shi za ya ba mu babban amsa, kuma wannan ratissage kin da ake shirin yi shi za ya tabbatar mana da ci gaba da rayuwar ƙungiyar AES ko kuma mutuwarta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.